Lamari dai na ƙazanta yanzu na cikin daren nan, inda ƙasar India da ƙasar Pakistan suke ɗibar ragargazar wuta a cikin daren nan, inda kowane ɓangare yake kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban, wani wasu suna karewa, wasu kuma suna faɗawa. A labarin da yake zuwa mana a cikin daren nan, bayan India ta kai wani kazamin hari a wasu ƙauyuka wanda suka kakkaɓe saura saura suka samu shiga, nan take ƙasar Pakistan ta mai da martani a Uzra, wajen wani gari, akwai wani gari da ake ce mai Uzra, inda dakarun a Pakistan suka mai da martani a wasu manya-manyan barar ɗin India wanda suka samu nasara sosai daga ciki. A wani ɓangare kuma ƙasar India ita ma tana kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban a Pakistan, amma tana ƙoƙarin kakkaɓewa. Amma dai a yanzu yanzu abin da ya fi tsamari a kai, kowane ɓangare ya tashi yana mai da mugayen martani, amma fa wannan karan kowannen su bai yi amfani da jirage irin manya-manyan jiragen saman da aka kakkaɓar shekaran jiya ba. Sun yi amfani da ballistic missile ne, inda ƙasar India take harbawa, ita ma kuma ƙasar Pakistan take harbawa. Amma a labarin da ya fi zuwa mana, ƙasar India, ƙasar Pakistan tana samun nasara a yanzu haka, dan yanzu haka ta yi bombing ɗin air defense ɗin India da ke cikin Uzra, na cikin Uzra a kudancin Kashmir kenan, inda dai duk hare-haren yana karewa ne akan Kashmir da kuma sauran yankuna da kuma dai bakin boda, inda ake ta gwabza faɗa, ake harin missile missile da kuma harin rocket rocket da kuma sojojin ƙasa da muke samun labari. Saboda haka jama'a, abin ya riga ya kasance, sai dai a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ba mujahidai musulmai nasara, Allah kuma ya kaskantar da kafirai masu gwamtan shanu da kuma gumaka. Ubangiji Allah kai su ƙasa. Amma dai a yanzu haka kowane ɓangare ya ɗauki zafi, nan ya ɗauki zafi, can ya ɗauki zafi, amma kuma mun fi samun nasara fiye da yadda kuke tunani, inda ƙasar Indiya take ƙoƙarin dai tura jirage marasa matukanta, inda dakarunmu suke saukar da su ba ƙaƙƙautawa, kuma dakarunmu suke kai manya-manyan hare-hare da ballistic missile wanda air defense ɗin India baya kare shi. Ko daman India saboda girmanta da yawanta, ai ba ta da ƙarfin da za a ce za ta zagaye ƙasarta da air defense kamar yadda makociyarta waɗanda suka ziga su faɗa suka fara suke da shi. Amma dai wannan faɗan ba abin da zai jawo musu illa iyaka asarar rayuka, saboda magana nake muku a yanzu haka an fara kai hari garuruwan talakawa wanda ba su ji ba su gani ba. Kaɗan ne yake faɗawa inda ake so ya faɗa, amma mafi akasari dai a yanzu an fara harin dambanci tsakanin. Lokacin da Pakistan ta fara, bata fara harin dambanci kamar yadda ƙasar India ta fara ba, tana kai hari baret baret ne da kuma manya-manyan ma'aikata ta gwamnati. India kuma a yanzu ta fara kai hari ƙauyuka inda take kashe manoma da kuma jama'an gari inda suka fi yawa. Nan take Pakistan ita ma ta ce ba za a bar ta a baya ba, ta fara irin harin dambancin da irin harin da India take mata. Saboda haka a sa India a cikin addu'a, a sa Pakistan a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya bata nasara. India ma dai a sa ta addu'a, Ubangiji Allah kai ta ƙasa. To alhamdulillah jama'a, lamari fa yana ta ƙara ɓaci fa. Hackers na Pakistan sun yi hackers ɗin wutan nefan India da kuma hackers sun yi hacking ɗin wutan nefan India da kuma hacking ɗin satellite na sojoji na ƙasar gabaki ɗaya. A yanzu haka sojojin ƙasar ba su san abin da yake wakana ba, kuma asalin manya-manyan garuruwansu duk babu NEPA, babu karaba, sun riga sun ɗauke fa. Abin ya wuce misali fa. Kuma labari na biyu da yake ƙara zuwa mana a yanzu haka, sojojin Pakistan sun ƙara ɓaro irin jirgin da suka ɓaro na shekaran jiya, sun ƙara ɓaro guda biyu a yanzu yanzu nan da asuban nan. Kuma sannan Pakistan again ta ƙara kai hari wata majami'a inda akwai dubun dubatan jama'a a kai, amma ta ce ramuko ne ga harin ga ƙasar Indiya ta kai mata a masallaci lokacin da mutane suke sallah. Jama'a, abin fa ya wuce tunanin mai tunani. An yi hackers ɗin satellite su na sojoji gabaki ɗaya, an yi hacker ɗin shi na ƙasar gabaki ɗaya, kuma an yi hacking ɗin wutan NEPA. Wasu guraren gabaki ɗaya ba su da wutan NEPA a lokacin da ake gwabzawa kuma ta ko ta ina, kuma Pakistan ne take samun nasara. Wallahi faɗan nan ba wai Pakistan ce kaɗai take yin sa ba. Wallahi akwai ƙasashe da suka sa musu hannu kuma suke tsara musu yanda ake tunanin ya suke tsara musu yanda abubuwa suke tafiya daki daki. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Pakistan dai ba za mu fasa cewa zinda babba, a ci gaba da addu'a Allah. Jama'a, al'amarin Pakistan fa ya fara ba duniya tsoro, ba wai duniya mamaki ba, wai wasu ƙasashen mamaki ba, duniya ke ba mamaki. A yanzu fa faɗan ya bar na bindiga ko kuma na makamai, ya koma hacking kawai. Pakistan yanzu ta zubo hackers ɗinta a cikin India, kawai hacking suke yi. A yanzu haka sun yi hacking ɗin Prime Minister, sun yi hacking ɗin wayar Prime Minister, gidan Prime Minister gabaki ɗaya, duk abin da yake tafiya suna ɗauka. Kuma sun yi hacking ɗin ministirin tsaron ƙasar Ƙasar India ga baki ɗaya ta sojojinsu, duk wani abu sun sace, kuma duk wani abin da za su yi sun riga sun yi hacking ɗin shi, sun yi hacking ɗin komai na wanda ya danganci tsaron India ga baki ɗaya. Ba a nan ya tsaya ba, kuma sun yi hacking ɗin wa Mossad ta India kenan, hukumar leƙen asiri ta India ga baki ɗaya. Sun yi hacking ɗin gidan, sun sace komai, kuma sun yi bombing ɗin komai da ke cikin gidan. A yanzu haka makaman Pakistan ne yake ruwan ruga-rugai a cikin India. Nan take muka hango shugaban ƙasar Pakistan kuma ya tada wani meeting na gaggawa a yanzu haka. To wannan meeting ɗin na gaggawa shine ya ba duniya tsoro, wanda har ƙasar America ma ta kira Pakistan, wai a tunaninsu ko zai yi amfani da nukiliya ne. Mu da muke samun nasara za mu yi amfani da nukiliya? Sai dai wata magana, a yanzu dai ga baki ɗaya duniya ta ɗori ruwa, ana tunanin cewa bayan irin nasarar da Pakistan take samu, to akwai yiwuwar za ta yi barazanar nukiliya. Dan a yanzu shugaban ƙasar ya kira meeting ɗin gaggawa, kuma ba a san me za a tattauna a shi ba. Amma dai ta ko ta ina yanzu hacking ɗin komai da komai na Indiya ake, kuma makamai suna ruwan rugude a cikin Indiya. Saboda haka wannan Isra'ilar ta Indiya, Ubangiji Allah kai ta ƙasa.